Ransa ba ma magana awa 48 ba, ni ban ga ɗan da zan ba haƙuri.
Kai tsaye ana cikin wannan turka-turkar sai muga an wallafa takarda ta kotu. Ina ake ciki? An sulhunta, an kashe magana ko yaya?
To, wannan takarda ta demand letter da aka tura mini, aka umarce ni da in fito media, wadda wani ya sa ya wallafa tare da raɗin cewa in fito in bashi haƙuri in kuma nemi afuwa. Tashin farko na ce na karɓi wannan takarda da hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma na sa kafa na shure ta, dan duk umarnin da ta bayar, ko da Mahadi zai bayyana agogon ya tsinke zaransa, ba ma magana awa 48 ba, ni ban ga ɗan da zan ba haƙuri a haƙƙin Allah ba. Sannan lauyoyi na suka rubuta response to wannan letter, wadda abun kunya ita ka san gaskiya ko yaushe gaskiya ce. Na farko dai, kurakuran da aka tafka a cikin takardar da aka aiko mun ma, duk wanda ke da alaka da aikin lauyanci ya ga irin wannan kurakuran, kama daga turancin jikinta, kama daga ka'idarta, kama daga seal ɗin da aka buga hatimin da shi, kama da ita takardar letter heading ɗin, kusan duk abubuwa ne wanda suka yi expire. Sunan kansa ma na lauyoyin baya da rijista, dan lauyoyi na sun yi searching na sunan, sunan bai da rijista. Kuma lauyoyin da aka rubuta a cikin takardar, they are like ghost ne ma, ba wanda ya san su, nowhere to be found. Ta yaya zaka san su? A ina zaka san su? Ina zaka je inda suke kai communicating da su kuka san su? Ba ma wanda ya san inda suke.
Wataƙila sai an gama a kotu ko?
sai Shi wanda ya ba da takardar. Kuma yau shine ranar da deadline ya cika, awa 48, ba wanda ya turo mu takardar kotu ta sammaci.
Ai wataƙila za a ce ai weekend ne, ƙarshen mako ne, wataƙila sai Litinin.
Ba matsala, ina jira daga yanzu har Litinin ɗin da Mahadi zai bayyana, ina jira.
Me yasa Amdaz ba zai ba su haƙuri a wuce gurin ba?
Haƙuri a haƙƙin Allah? Ai wallahi wanda ke tsoron Allah bai jin tsoron kowa, wallahi bai jin tsoron wata rana idan ba ranar da Allah zai tsaye da shi ba a gabansa. Ni wallahi na ɗora Allah ne gaba ga dukkanin al'amurana.
Magana da suke kamar kayi musu jam'u, wataƙila akwai buƙatar su kawai kan masa fasara cewa da suwani da irin suwani suwani su ne masu matsala, saboda a wanke su daga duniya yadda take kallon su da iyalansu.
Wane wa jam'u? Ai ban yi jam'u ba, ai ban yi jam'u ba. Cewa ne mafi yawanci wasu, kalma biyu na amfani da ta, mafi yawanci da wasu. Kuma a doka ta addinin Musulunci, shi addinin Musulunci addini ne na adalci, addini ne na hikima. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai kira zuwa ga tafarki na da hikima da mau'iza hasana. Ka san me yasa? Wanda ke da haƙƙi ka bashi haƙƙinsa, wanda za ka kwacewa haƙƙin wasu ka ƙwace ka basu. Me yasa na ce bai kamata in fito in bayyana sunan wasu ba? Duk mutumin da fajircinsa da fasikancinsa da ta'addancinsa bai bayyana a zahiri a kankin kansa ba, duniya ta gan shi a matsayinsa, me zai sa kama sunansa? Na ba da wannan misalin a baya, na ce Allah ya ce tabbat yada abi lahabin watab, saboda sunansa da ta'addancinsa ya bayyana a zahirin idan kowa, kuma Ubangiji ya ga dama ya ambaci sunansa ya bashi amsa. Idan wanda na ambaci sunansa kai tsaye, in ba wanda ɗaiɗaiku wanda ka san aikinsa ba, ai ka zalunce shi, ka zalunce shi. Kuma ta yaya Allah zai rufa wa ɗan adam asiri, kai ka ambaci sunansa ka tona masa? She ma wasu sun gani, wasu ai ba su gani ba. Ta yaya za ka tona masa asiri, ka tozarta shi, ka tozarta ƴan uwansa, ka tozarta iyayensa, ka tozarta danginsu da haƙƙin mutumin da bai tsoron Allah? Ya za ka ɗauki haƙƙin mutumin da bai tsoron Allah ka jefuwa waɗanda suna da alaƙa kyakkyawa da Allah?
Shin duk laifukan da Amdaz ya faɗa shi bai aikatawa?
Laifukan da na aikata?
Da kake aka ambata, misali ana kaza, ana kaza, an ce ba wanda shi yake aikatawa.
Da ake faɗa, ai dole sai an samu wanda nake aikatawa. Ai tun da ne alaƙa da mutanen banza, dole sai an samu abin da na aikata. Yayi gaskiya fa gaskiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana in kana son ka zama mutumin kirki, kai mu'amala da mutanen kirki. Abin da na fara yi wa rayuwata shine, kafin in zo in yi wannan nasihar, wallahi azim duk wani abu da ke da alaka da masana'antar Kano da na san cewa ya tabbata ta'akkadiranci ne da ta'addanci na zahiriyan, wallahi sai da na fara hana kaina shi, sannan ne wani nasiha.
Tunda duk wanda ya san ka baya sani kuma me mara kyau.
Imani da cewa Wallahi duk wanda ya san ni a baya ya san Amdaz ɗin da ne. Amdaz ɗin da yake yanzu yana da bambanci da Amdaz ɗin da. Allah ya jarabce ni, ya jarabce ni, kuma na karɓi jarabawa, na ci jarabawa ta a wani guri, wani guri kuma na faɗi. Kuma ko a gaban Hizba na faɗa, na ce ku gyara, na gyara, mu ji tsoron Allah, domin Allah yana cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qiluna. Yanzu ku za ku dinga umarni da mutane su biyayya ga dokoki da da'o'i na Allah, kuma ku kuna noke kan kuna kin aikatawa. Ai ba ka yi wa mutane umarni da aiki kyakkyawa sai ka kasance mai aikata aiki kyakkyawa. Don haka umumin ma gaskiya na farko shine ka fara hana kanka. Shi yasa na ce wa mutane ku yi min addu'a, ku roƙa min Allah in samu sabati akan ayyukana na alkhairi, ya yafa ayyukana na kuskure da na yi, ya tabbatar da ni na zama mutumin kirki har ƙarshen rayuwata. Ko da na ƙara wallafa wannan a feji na, na ce Allah ka tabbatar da mu akan sabatinka da aikata ayyuka na alkhairi da gaskiya akan rayuwa. A yanda nake ji a raina cewa ina kuskure, Ina cikin sa, amma roƙo nake Allah ya taimake ni in gyara kafin ranar da Allah zai kama ni. Akwai inda ba daidan ba ne, ba za ka iya ganewa sai an gane da
Wasu a masana'antar na cewa Amdaz na da surutu, Amdaz faɗi ba a tambaye ka ba. Wataƙila zai ce ko yanzu daga baya da ya nazari ya ɗan ji wasu abubuwan bai kamata ya faɗe su a gurin ba da sauransu. Ka ji wannan?
Wallahi ban ji ba.
Me yasa?
Saboda gaskiya ce, kuma cewa aka yi ji tsoron Allah. Me Amdaz faɗi ba a tambaye shi ba, a ce ka ji tsoron Allah. To dama Malam Amin Daura zai ce mana, "Amdaz, ka ji tsoron Allah, ka tona masana'antar Kano da asiri." Haka zai ce mun? Ko kuma zai ce mun, "Amdaz, ka ji tsoron Allah, ka faɗi laifukan da kuke"? Ba haka ya ce ba. Ka ji tsoron Allah, ka faɗi hanyar da za mu gyara mu da ku mu alaƙa. Ya kamata duk mai hankali, cikakken hankali, ba wanda ke da hankalin da bai hankaltuwa ba, domin akwai mutane a cikinsu akwai la yaqiluna shay'an wala yahtaduna, ba za su taɓa yin hankali ko ba su shiryu ba. Ya kamata ya gane me ake nufi da wannan maganganu. Kuma amsar da malam ya bayar, ya kamata su gano me ya ce. Maganganun da Amdaz ya faɗa sun haska mana hanyar da za mu kawo gyara. Haka alhamdulillah ko nan an yi nasara. Duk mai mu'amala da masana'antar ya sani, marasa jin mu, marasa karɓar gaskiyar mu, masu ta'assubancin mu sun fi yawa. Wannan gaskiya ce wanda babu wanda zai inkaranta, wallahi lazim. Kuma dukkaninsu wanda suke cikin masana'antar da manyan nasu, ɗaiɗaiku ne wanda ba su kira ni a waya ba. Me suke ce mana? Abin da ka faɗa daidai ne, amma inda ka faɗa ne bai dace ba. Tambayar da nake masu guda ɗaya ce: a ina ne ya dace in faɗa? Zan je in faɗa, zan maimaita. A gayyace ni, har yau an gayyace ni.
Tunda kana da alaka da shi jagoran wannan runduna, wataƙila za ku iya zama ku keɓe ka haska mai wasu abubuwan ma wataƙila da lokaci da dama ba zai baka ka faɗa ba. Ɗaya kenan. Wani kuma zai ce to idan an faɗa Hisba waɗannan matsaloli, me Hisba za ta iya hanawa, musamman manyan matsalolin da kazana wataƙila ba ta da hurumi, wataƙila ana ganin ko kame da take a jihar Kano za a ga akwai wasu manyan gurare ana aka fi aikata barna amma ba ta iya shiga gurin. Wataƙila da kun keɓe an gaya mata, wataƙila ita ma sai dai ta ji kawai.
Rara.
Na'am.
Duk lokacin da zaka aikata abu domin Allah, duk lokacin da zaka yi aiki domin Allah, in kana son aikin ka ya samu karɓuwa wurin Allah, ka mance da girman dukkanin wani ɗan adam a duniya. Ka yi wannan abin domin Allah. Allah kake nufi da shi. Allah bai umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin ɗaki ya ɓoye ya karanta musulmai Qur'ani su kaɗai ba. Sai Allah ya umarce shi da ya fito ya karanta wa kowa ya ji. Ka san me hikimar haka? Wanda bai sani ba ya sani, wanda ke son shiga ya shiga, wanda ya shiga ya ƙara imani. To ni ma sako na kwatankwacin haka ne. Wanda ke ciki ya sani akwai barazana ta wayannan abubuwan, wanda bai shigo ba ya sani ranar da ya fada hannun wayannan abubuwan ya sanya zai kuɓutar da kansa, ko kuma ya san wane ne wanda zai kai wa ƙara akan ire-iren wayannan abubuwan. Idan har na je na samu na keɓance ni da malam na gaya masa, ashe ba gyara nake so ba kenan. Akwai haƙƙi na al'ummar jihar Kano da al'ummar duniya na musulmai a kaina, akwai haƙƙi na 'yan masana'antar Kannywood, akwai haƙƙi su na hukumar, akwai haƙƙi na mutumin kirkin cikin masana'antar Kannywood da bai san wayannan abubuwan ba.
Amdaz, ita wannan masana'anta tana da hukuma mai zaman kanta wadda ba Hizba ce take kula da ita ba.
Na'am.
Baka ganin ita ce a haƙo ta samar da irin waɗannan gyare-gyaren, musamman tunda an ce gashi yanzu tana da shugaba?
Shin tsawon shekarun da ta ɗauka, tsawon shekarun
A yanzu an yi shugaba da ake ganin ba a taɓa yin shugaba da yake da alaƙa da kamar shi ba.
Tsawon shekarun da ta ɗauka, tsawon shekarun da ta ɗauka ta taɓa samarwa?
Amma duk tsawonta ita ma Hizba kamar ita ma ta yi wannan daɗewar.
Hizba tana da canzuwar shugabanni. Me yasa na gaya maka canzuwar shugabanni? Kowane shugaba da irin tsarin mulkinsa.
Ita ma san su haka.
Da irin mandate ɗinsa. Ita ma san su haka. Ni abin da na sani, hukumar san su kai abin da take karewa abubuwa ne guda uku. Abu na farko, wani ɓarayin ana tacewa na abubuwan da suke shigowa wurin al'umma tsakanin gwamnati da alaƙa 'yan fina-finai. Bayan wannan sai me? Canjin ɗabi'a ta jarumai da canjin ɗabi'ar mu'amalantuwa ta jarumai. Wannan hukunci ne da ya rataye akan shugabannin masana'antar. Kuma shugabannin masana'antar, wasu daga ciki, ban ce duka ba, zan ƙara maimaita irin wannan magana, ba su girmama mutanen da za su kawo musu canji in dai ba na abin hannu ba ne ba. Domin mafi yawan masana'antar abin da tafi damuwa da shi shine abin da zaka samu na riba na romo na rayuwar duniya, ba wai abin da zaka samu na gobanka ba. Ya ishe ka misali, mafi akasari in aka zo ko da bikin aure ake, zaga mun fi zuwa, mun fi taruwa wajen dinner. Me yasa muke da alaka da dinner? Saboda nan ne za a yi kaɗe kaɗe, a raye raye, a biki da sauransu. Amma gurin ɗaurin aure fa, gurin jana'izan mutuwa fa, gurin dube mara lafiya fa, ba kowa ba ne yake zuwa sai wanda Allah ya sa zuciyarsa da alkhairi a cikinta. Ya kamata duk wanda zai zo ya magana cewa bai dace kaza kaza ba, ya kalli kin gaskiya da wasu daga cikin mu suke yi a zahiriyan koda ta bayyana. Yanzu bara baka misali, yarinyar da ta zo ta same ka ta ce na kwana da honorable wani yayi kaza yayi kaza, ko na kwana da alhaji wani, ko na kwana da jarumi wani, ko na kwana da wani wani na yi kaza, a tunanin ka za ta ji tsoron wani a duniya? Wallahi alazim, duk wanda bai ji tsoron Allah ba zai ji tsoron kowa ba.